Muna amfani da wannan dama muna tura saƙon ta'aziyyarmu ga jama'ar da suke jihar Jigawa bisa ibtila'in faɗuwar babbar motar mai wadda ta yi sakamakon direban da ya yi ƙoƙarin kaucewa motar babban mota ɗauke da kayan tumatir. To shi kuma sai Allah Ta'ala ya kawo jarabawa, tankar mai ɗin ta faɗi kuma wuta ta tashi, wadda aka samu rasa rayuka da dama wadda suka kai har kusan 104. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, Allah Ta'ala ya karɓi shahadarsu. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya haƙurƙurtar da iyalai da 'yan uwan waɗannan waɗanda aka rasa rayukansu. Allah Ta'ala ya kiyaye na gaba. Da wannan muke ƙara amfani da wannan dama mu ƙara jaddada wa al'ummar musulmi cewa dukkan abin da ka ga ya faru ƙaddara ne daga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda dama ya ƙaddara haka sai ya faru. Wannan ibtila'i da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo, Allah dama ya tsara waɗannan bayi nashi zai karɓi rayuwansu ta irin wannan yanayi. Muna addu'a Allah gafarta musu. Sa'an nan kuma hakan bai hana mu ƙara jaddadawa direbobi kiyayewa da kuma rage gaggawa da sauri ba. Wannan abu da ya faru, Allah Ta'ala dai ya fi mu sanin meye dalili da kuma hikimar da yake ciki. Muna addu'a Allah ya sa alkhairi ya biyo bayan wannan ibtila'i da aka samu. Kamar yadda kuke gani, yadda aka gudanar da sallar kenan, da kuma yadda aka yi biso, aka bisna waɗannan bayin Allah bayan da suka rasa rayukansu. A bidiyo can kuma da yake zuwa a can gaba can, yadda aka yi ta ƙoƙarin daidaita jama'a su tsaya a sahu a musu sallah kenan. Gaba kaɗan kuma za ku ga wasu daga cikin fiskokin bayin Allah da suka rasa rayukansu a wannan faɗuwar tankan mai, wadda muke ƙara addu'a Allah Ta'ala ya gafarta musu, kuma muke miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga iyalan waɗannan bayin Allah waɗanda suka rasa rayukansu. Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah ya kiyaye faruwan irin wannan nan gaba. Wannan hatsari dai ya faru ne a jihar Jigawa, a garin Majiya, wadda wannan jarabawa ya faru. Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah ya kyautata namu bayan nasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ba wa iyalansu haƙurin wannan rashi da ƙanne da yayu da dukkan 'yan uwa.